Gatanan gatananku, tatsuniyar mai siyar da asuwaki da giwa, wadda Magajin Wilberforce ya wallafa kuma yake kawo muku daga tashan Magajin Wilberforce. Danna mana subscribe da like na wannan tasha domin jin wasu tatsuniyoyi. A ɗaya daga cikin ƙauyuka da suke kewaye da garin Kainuwa, an yi wani shahararren mai sai da asuwaki. A zahiri asuwakin da yake siyarwa kaɗai mutanen da suke rayuwa a cikin garin Kainuwa ne suke iya siya. Na ƙauyuka, musamman ƙauyukansu, ba sa iya siya. Saboda shi fa sai ya natsa can cikin daji ya samu bishiya mai laushi wacce ta daɗe tukun sannan yake tsinko asuwakin nan nata ya zo ya siyar. Haƙoransa ma sun fi na kowa fari a ƙauyen, saboda in dai zai tsinki asuwaki sai ya gwada ya ji daɗinsa a bakinsa. Duk da yake wani lokacin yana yin asuwaki da icen da zai bashi matsala, amma dai yana da 'yan maganinnikansa. A nan can wani attajiri a tsakiyar garin Kainuwa ya ba shi aiki cewa ya samo masa asuwakin da ya fi kowanne laushi da daɗi a duniya. Zai yi sabuwar amarya, saboda haka yana sa haƙoransa su mafi na mai asuwakin haske, su fi na kowa a cikin garin Kainuwa haske, har da na sarki. Babban attajiri ne ya kuma bayar da kuɗi. Saboda haka mai siyar da asuwaki jikinsa ya fara tsuma. Ya ci alwashin cewa inda ma bai taɓa shiga ba a cikin wannan daji, to fa nan zai je ya shiga. Ya ji labari tun daga wajen kakansa da ya gaji harkar asuwaki cewa a tsakiyar wannan daji akwai giwaye, amma kuma akwai asuwaki mai kyau, bishiyoyi wanda in kai asuwaki sau ɗaya da su sai ka shekara ma bakinka bai ƙara yin datti ba, ka daina warin baki har abada. Saboda haka mai asuwakin nan ya ci alwashi, ya ɗaura jakarsa, ya shiga cikin wannan daji, ya dinga wuce bishiyoyi da a da yake zuwa. Abin da yake so shine ya natsa har can ciki. Ya samo irin rigan nan wadda zai dinga sajewa da jikin bishiyoyi. A haka a haka ya natsa ciki, sai da ya bari sanyin asuba ya fara ketowa tukun sannan ya sake saukowa daga kan bishiyar da yake kai. Ya natsa ciki. Yawanci dabbobin da suke ciki, musamman giwayen, ya taɓa ji kakansa yana cewa sun fi motsi cikin dare, da rana suke hutawa. Saboda haka da rana zai shiga cikin dajin. Ba jimawa ya ƙarasa tsakiyar dajin ya kuma hangi wasu sababbin bishiyu. Ƙwarewarsa ta riga ta haska masa cewa tabbas wannan bishiyun za su yi asuwaki mai kyau. Yanzu kawai abin da ya rage masa ya ƙarasa, amma kuma ga wasu giwaye can har guda uku suna kewayawa a bakin wajen. Ya yi shiru, bai taɓa yin arba da giwa ba. Yanzu ta wace hanya zai bi ya ɗauke masa hankali ya je har ya hau sama ya tsinko rassan waccan bishiya? Wata zuciya ta ce giwa fa ba abar wasa ba ce, wancan dogon hancin nata duka ɗaya za ta yi masa ta kai shi lahira. Amma kuma a cikin ransa yana tunano jaki biyu da raƙuma uku da zai iya siya. Zarar ya mallaki wannan jakuna guda biyu da raƙuma guda uku, zai fi kowa arziki a ƙauyensu. Kuma kuɗin da wancan attajiri ya bashi na wannan asuwaki da wannan aiki sun kai wannan adadi da za su biya masa wannan buƙata. Saboda haka ya dake zuciyarsa ya ci gaba da lissafi, sai da ya bari rana ta yi tsaka. Giwayen sun rufe ido sun ɗan fara bacci, ya salallaɓa, ya salallaɓa, ya bi ta gefensu yana ratsawa. Saboda ya saba tafiya a cikin dajin, har ya je ya wuce ta gefen giwayen. Giwayen ba su ankara da shi ba. Sai da ya ƙarasa daidai kan bishiya tukun sannan ya ga ɗaya daga cikin giwayen ta ɗan motsa. Hankalinsa ya tashi, ya riƙe numfashinsa kan ma ƙaran numfashin da yake yi ta tashe su. Ya ajiye zuciya bayan da ya ga giwar ta rufe ido ta koma bacci. Ya kama bishiyar nan ya hau, sai da ya hau har can saman bishiya. Tukun sannan sai wata matsala ta bayyana. Ta yaya zai iya karyar wannan ice na asuwaki ba tare da ya yi ƙara ba?
Saboda in dai ya ƙara, giwayen tashi za su, kuma dole hancinsu za su sa su kaɗo shi daga kan bishiyar nan su zo su yi wa tandarsa. Ya yi shiru yana lissafi. Bayan can ɗan lokaci sai ya gane maimakon karya su, wuƙa zai sa ya yanke. To amma matsalar sa wuƙa shi ne idan ka ci rashin sa'a, wannan bishiyar ta musamman ce wadda ba ta son ƙarfe. Wannan ƙarfen na wuƙar sai ya lalata sirrin asuwakin. Amma dai rayuwarsa ta fi muhimmanci, saboda haka ya sa wuƙar ya yanke reshe na farko, ya yanke na biyu, ya yanke na uku, sai da ya samu asuwaki masu kyau kamar guda biyar. Sannan ya zira su a cikin jakarsa. Ya fara sakkowa. Kwatsam ya kusa sakkowa sai ya ji motsi a can ɗaya daga cikin rassa na wannan bishiya. Yana juyawa bayansa sai ya tarar wata 'yar jaririyar giwa ce 'yar ƙarama tana kwance tana bacci, yanzu kuma ta farka jin motsinsa. Can sai mai asuwakin ya tuna, to ai kakansa ma ya taɓa gaya masa ƙananun giwaye ba su fiye yin bacci ba. In ma za su yi baccin sun fi yin irin na mutane da daddare. Nan da nan zuciyarsa ta fara buga. Ya sa murmushi akan fuskarsa yana kallon giwa yana roƙonta kada ta yi ihu ‘yan uwanta su tashi. To amma jaririyar giwar ba ta san da wannan ba, buɗe baki ta ai kuwa kafin ma ta yi ihu mai asuwakin nan ya duro ƙasa. Yana durowa ihun jaririyar giwan nan ya fito daga bakinta. Ragowar giwayen nan suka tashi. Ya yi ƙoƙarin fita da gudu amma giwayen nan suka sa shi a tsakiya. Kafin ma ya ankara tuni giwaye sama da guda 10 sun zo wajen. Da bai ma san akwai adadin wannan giwayen ba. A wannan lokaci ya fara tunani, anya kuwa haɗamarsa ba ta yawa ba. Zuciyarsa tana ta bugawa da ƙarfi da ƙarfi. Wata babbar giwa ta zo inda yake ta tsaya a gabansa da ƙatoton botoramin hancinta. Ya san cewa to fa in dai giwan nan so take ta kashe shi to magana ta ƙare. Saboda haka ya ɗaga hannunsa cikin saranda ya buɗe jakarsa ya fito da dukkanin kayan ya zube a ƙasa har da itacen da ya ɗauka. Ganin cewa a zuciyarsa babu mugunta sannan kuma ya fito da dukkanin abubuwan da ya ɗauka, sai giwan nan ta ɗan gyaɗa kai ta zo ta cinye dukkanin asuwakin da ya ajiye. Tukun sannan ta kora shi har zuwa bakin jejin tare da haɗa masa da kallo na kashedi cewa fa in ya ƙara dawowa abin ba zai masa kyau ba. Ya gyaɗa kai ya godiya har da durƙusawa. Kafin ka ce mai wannan ya tsere, sai da ya nisa ya dawo ƙauyensu. Tukun sannan zuciyarsa ta daina buga. Ya ɗaga wandonsa ya fara zaro itace na asuwaki, sai da ya zaro guda uku ƙwarara masu kyau. Lokacin da giwan nan bata kula ba, sanda yake sama ya ɓoye asuwakin a cikin wandonsa saboda shirin ko ta kwana. Ko da zai rasa jakarsa bai yarda ya rasa wannan asuwaki ba. Ƙurunƙus ɗan kan ɓera.